Juyowa na yi muka haɗa idanu da shi, sai na hangi alamun damuwa a cikin idanunsa. Cikin tausayawa ya ce da ni, "Sa'ida, na san na zalunce ki da na amince da maganar aurenki. Bayan na san ba ni da wani ƙarfin mazantaka da zan iya biya miki buƙatar ki ta aure. Ba ni da ƙwanjin da zan iya riƙe ki. Saboda wannan dalilin, Sa'ida, tun da na Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita.
Idan kun kasance ku sabbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
To ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa
domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Shiru ya min, bai tanka min ba, na ci gaba da surutai na ina faɗin maganganu, duk maganar da ta zo bakina. A fusace ce da ni, "Ki tashi ki bani guri, idan ba haka ba ranki zai ɓaci." Miƙewa ne na bar gurin raina a mugun ɓace. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. To ko da na koma ɗaki kasa daurewa na yi. Raina a mugun ɓace na ɗauki wayata, lambar Hauwa na fara nema domin in sanar da ita halin da nake ciki. Domin Hausawa sun ce abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Na yarda da Hauwa sosai domin ba za ta bayyana sirrina ba. Hauwa mutuniyar kirki ce, kuma na tabbatar da ba za ta taɓa faɗa wa kowa halin da nake ciki ba. Cikin barkwanci ta soma magana tana faɗin, "Amarya, amaryar Alhaji Aminu Young Miloniya, ya amarci?" Ɗan ƙaramin tsaki na ja ciki-ciki tare da faɗin, "Hauwa, ki daina kirana da wannan sunan, domin kuwa har yanzu ban amsa wannan sunan ba." Cike da mamaki ta ce, "Ƙawata, ban gane ba." Na sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Hauwa, akwai gagarumar matsala, don Allah ki zo." A sanyaye ta ce, "Sa'ida, wace irin matsala kuma? Me kika rasa a gidan nan da har kike kiran matsala?" Na ce da ita, "Hauwa, sai dai kin zo sai mu tattauna, domin maganar ba za ki gamsu da ita ba a waya." Jikinta ne ya ƙara yin sanyi, ta ce, "To shikenan, idan har na taso zan biyo sai mu tattauna. Allah dai ya sa mu dace." Na amsa mata da amin. Motsin shigowarsa a ɗakin na ji, sai na yi saurin rufe idanuna domin gaba ɗaya ba na son kallonsa. Wani mugun haushinsa nake ji. Zama ya yi kusa da ni yana kiran sunana, ina jinsa na ƙi amsa masa. Ya ce, "Sa'ida, na san idanunki biyu, ki tashi, ina so mu yi magana da ke." Sai da na mula sannan na tashi ina murtsuke idanu. Ko da na tashi sai na kau da kaina daga ɓangaren inda yake, bana buƙatar kallonsa. Cikin sanyin murya ya ce da ni, "Ki juyo ki kalle ni, sannan kuma ki fahimci maganata." Juyowa na yi muka haɗa idanu da shi, sai na hangi alamun damuwa a cikin idanunsa. Cikin tausayawa ya ce da ni, "Sa'ida, na san na zalunce ki da na amince da maganar aurenki. Bayan na san ba ni da wani ƙarfin mazantaka da zan iya biya miki buƙatar ki ta aure. Ba ni da ƙwanjin da zan iya riƙe ki. Saboda wannan dalilin, Sa'ida, tun da na taso na girma na kai manzali, ban taɓa jin sha'awar wata ‘ya mace ba a tattare da ni, ban san me dalili ba. Mahaifiyata sosai al'amarin ya dame ta, duk inda ta ji labarin wani mai magani, sai ta je ta ba da abin sadaka ta karɓo min magani, kuma ta ɗauki maganin ta bani, bana yi mata gardama kuma na yi amfani da shi. Amma har yau bata canja zani ba. Zancen da nake yi miki har yau har gobe bana jin wani sauyi a tattare da ni, ban taɓa jin wani alamu na canji ba. Amma ki yi haƙuri Sa'ida, insha Allahu zan je asibiti a duba lafiyata." Na dube shi tare da faɗin, "Yaya Aminu, amma ka san kana da irin wannan matsalar, me yasa ka karɓi aurena?"
Girgiza kansa ya yi tare da faɗin, na gaya miki dalilin. Na ce miki ba na so na bijirewa umarnin mahaifina ne. A jera zuciya na sauke tare da girgiza nawa kan, na koma na kwanta tare da faɗin, Allah ya kyauta maka. Amin ya ce da ni, ya faɗa yana miƙewa tare da nufar hanyar fita daga ɗakin. Na bi shi da kallo ina jin wani ƙaton abu ya tokare min a ƙirjina. A gaskiya ban ga dalilin da zai sa na ci gaba da zama da shi ba da irin wannan matsalar. Ya zama dole ne na nema wa kaina mafita. Kimanin minti 20 da fitarsa daga ɗakin sai gashi ya dawo da shirin fita. Ya dube ni a nutse tare da faɗin, to ni zan fita. Ba tare da na kalle shi ba na ce, to Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a. Ya amsa da amin ya Allah. Kansa tsaye juya ya fita daga ɗakin. To Hauwa ba ta shigo gidan ba sai da yamma. Bayan ta zo mun gaisa da ita, na dube ta tare da faɗin, amma dai kin biya ta wani wajen ko? Hauwa ta ce da ni, wallahi na je asibiti dubiya. Kwana biyu talakawa sai wuya suke sha suna ta fitsarin jini sakamakon shan lemo na leda da suka yi. Cike da mamaki nake kallonta na ce, wani irin kayan lemo na leda kuma? Hauwa ta sake maimaita min tare da faɗin, kayan lemo dai na leda da kika san ana yawan amfani da su cikin watan azumi. Na ce, ikon Allah, wannan shekara kuma annobar da ta auku kenan? Hauwa ta ce, wallahi ai abin ma da sauƙi tunda an riga an fahimci menene matsalar. Abin sai ya zo da sauƙi sakamakon an fahimci matsalar da wuri. Mutane duk sun bi sun tsorata suna ta famar ƙoƙarin kare kansu da lafiyarsu. Na ce talaka dai ya shiga a uku, wato ganin azumi ya gabato ya sa aka shigo da wannan muguntar. Hauwa ta ce shi ne dai manufarsu dama, mutane su ta sha suna mutuwa. Na ce to in Allah yadda Allah sai ya kare al'ummarsa, duk mai nufin talaka da mugunta insha Allahu sai dai ta koma kansa. Dariya wata ta ce da ni, lallai Sa'ida, na lura abin ya baki tsoro sosai da gaske. Na ce wallahi kuwa Hauwa, ta yaya za a ce ba zan tsorata ba, fitsarin jini fa kika ce. Hauwa ta ce da ni, ai ma sai kin je kin ga inda suke shan wahala. Mutane suna nan kwance a asibiti sai ƙarin jini ake yi musu. Idan abin ya zo da ƙarar kwana kuma har mutuwa ake. Girgiza kaina kawai na yi ina jajanta al'amarin. Hauwa ta dube ni tare da faɗin, Sa'ida, to gani na zo amma kuma ban ga alamun wata damuwa a tattare da ke ba. Na dai ga kin yi kyau, kin yi ƙiba kuma kin yi haske, alamun kina cikin kwanciyar hankali. Kallonta na yi na ce, Hauwa, a jikina ina jin cewa na yi rama saboda damuwar da take damuna, amma ke kin ce na yi ƙiba. Murmushi ta ta ce, kin san Allah ni ban ga alamun wata rama a tare da ke ba. Na ce oke, to ina ga saboda kin yi kwana biyu baki ganni ba ne. Ta ce to ina kyautata zaton saboda hakan ne yasa ban ga alamun ramar taki ba. Shiru ɗakin ya yi na kimanin minti 2 kafin daga bisani na dube ta tare da faɗin, Hauwa, kin san me? Ta girgiza kanta ta tsaya tana kallona tare da faɗin, a'a ban sani ba, sai kin faɗa. Na ce mata yau kimanin tsayin wata guda da kwanaki da aurena babu wata ma'amalar aure da ta shiga tsakanina da yaya Aminu. Ban gane ba, ta faɗa tana kallona da mamaki a tattare da ita. Na ce mata abin da yake faruwa kenan shine nake gaya miki. Hauwa, yaya Aminu ya ƙi yarda mu haɗa shimfiɗa da shi. Hannuna wannan da kike gani yaya Aminu bai taɓa riƙewa ba. Ɗazu na same shi da maganar saboda ina so na san wane irin matsayi nake da shi a gidansa. Buɗar bakinsa sai ce da ni wai yana da larura. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa sha'awar wata ‘ya mace ba, amma wai zai nemi magani. Hauwa zuba min ido kawai ta yi tana kallona. Nan take sai na ji zuciyata ta karye, hawaye na ƙoƙarin fitowa daga cikin idanuna. Hauwa ta ce da ni, Sa'ida, wannan karan kuma da irin wannan masifar Allah ya jarabce ki? Girgiza kaina na yi na sanya hannu ina share hawayen da suke fitowa daga cikin idanuna. Na ce Hauwa, ina da ƙarfin buƙata amma kuma Allah yana haɗa ni da sakarkarin mazaje. Har gwara ma Alhaji Nura da wannan bawan Allah, domin shi Alhaji Nura yana yi min ƙoƙari.
Shi kuwa wannan yadda kika san dutse haka ya mayar da ni a cikin gidan nan. Asali ma ba ma ya min kallon matar aurensa a cikin gidan nan, kallon ƙanwarsa yake min. Hauwa ta dinga girgiza kai tana mamakin al'amarin. Ita kanta al'amarin yana neman ɗaure mata kai ya wuce ƙarfin tunaninta. Can ta ce, Allah sarki, dama ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Shi kuma Alhaji Aminu irin tashi ƙaddarar kenan? Ki duba ki ga yanda Allah ya mishi arziki da wadata, amma kuma Allah ya jarabce shi da rashin kuzari irin na maza. Shi ne ai na ce masa kuɗinsa na banza ne da na wofi, to wa yake tarawa kuɗin bayan ba shi da ɗa ko jika? Hauwa ta ce, ƙwarai kuwa Sa'ida, haƙiƙa maganar ki haka take. To fa Sa'ida, da ke da shi dole ne ku dage ku nemi magani. Domin ke ma zama bai kama ki ba in dai har kina buƙatar zama da shi. To fa dole ne ki taimaka masa wajen neman magani. Ajiyar zuciya na sauke tare da faɗin, haƙiƙa Hauwa, dole ne na taimaka na miƙe tsaye ko don nima na sami biyan buƙatata. Amma ko da wasa ba na son auren ya mutu ta wannan dalilin. Hauwa ta ce, to kin ga kuwa dole ne ki taimaka masa wajen neman magani. To amma ga shawara, ita ma ina ganin kamar za ta taimaka miki. Na ce, Hauwa, to ina sauraron ki. Hauwa ta ce da ni, kina da ƙananan kaya ko? Jim na yi kafin na ce mata ina da su amma ba su da yawa. Hauwa ta ce da ni, to ki riƙa amfani da su a lokacin da yake gida, ki zauna a daidai inda yake a zaune. Ina ga idan kin gwada haka za a iya samun canji. Ina kyautata zaton hakan na iya kawo wani ci gaba. Murmushin takaici ne na ce, Hauwa kenan. Ana miki wata maganar ke kuma kina wata. Ana gaya miki cewa mutumin nan fa sam ba shi da lafiya. To me zai yi sha'awa a jikina? Murmushi Hauwa ta yi ta ce, ki dai gwada. Wataƙila a dace. Idan ma ba ki da masu fitar da tsiraici sosai, ni gobe zan shiga kasuwa insha Allahu zan siyo miki. Murmushi kawai na yi na tsira mata idanu ina kallonta. Ta ce da ni, Allah da gaske nake miki. Idan ma ba ki da su ni zan shiga kasuwa da kaina na siyo miki masu fitina. Domin ba na so akan wannan matsalar ki fita daga gidan aurenki. Na ce, to shikenan Hauwa, zan gwada insha Allahu. Na gode da shawarwarinki, Allah ya ƙara mana danƙon zumunci. Ta amsa da amin ya Allah. To bayan tafiyar Hauwa na jima ina tunani akan maganar tata. Amma zan gwada shawarar tata na gani ko za a dace. Kicin na shiga na yi masa abinci har kala uku. Na zo na gyara gurin cin abincin tsaf, sannan na kawo abincin na jere. Banɗaki na shiga na yi wanka na shirya cikin ƙananan kaya. Rigar da na sa riga ce sosai mai ɗame jiki sannan kuma mai fitar da dukkanin siffa. Mai maɗauri ce bayana ga baki ɗayansa a waje yake sannan kuma ta matse min dukkanin ilahirin jikina. Sannan kuma rigar iyakacinta cibiya. Breast ɗina kuwa saboda tsabar matsewa sai da suka fito ta saman rigar. Ƙaramin siket na samu na sa wanda ya kasance iyakacinsa gwiwa, wanda shi ma ya ɗame min jikina, kwankwasona ya bayyana sosai. Gashi na gyara gashin kaina na haɗe shi guri guda. Turarurruka masu sauƙin ƙamshi na samu na fesa a jikina, na fito falo na zauna ina dakon zuwansa. Ƙarfe 6:30 ya kira wayata, yana shaida min cewa yau ba zai dawo da wuri ba. Don haka zai ɗan tsaya wani uzuri, kada na ji shiru. Jikina ne ya yi sanyi sannan na ce masa, to shikenan, babu komai, Allah ya dawo da kai lafiya. Cikin kulawa ya ce da ni, amin ya rabbi. Kashe wayar na yi na ajiye gefe ina jan tsaki. Sai kimanin 10:30 ya shigo gida, zaune a falo ya same ni. Na miƙe da sauri na yi masa sannu da zuwa na kuma karɓi wayoyin hannunsa. Gani na yana bi na da wani irin kallo sai na ji daɗi ganin tarkona ya kama shi. To daidai lokacin da na karɓi wayoyin da suke hannunsa sai na ga ya bi ni da kallo, da alama dai akwai magana a bakinsa. Juyawa na yi ina wata iriyar tafiya duk domin na ɗauke masa hankali. Zuwa ya sanya ki ya buɗe ɗakin ya shiga, a sanyaye ya ce da ni, shigo mana. Ɗauke da ɗan murmushi a tare da ni na ce, yau ana buƙata ta kenan.
Uffam bai ce min ba, yana shiga ɗakin kai tsaye ban ɗaki ya dosa. Ina shiga na ajiye masa wayoyin nasa a gefen gado. Na sami guri na zauna ina dakon fitowarsa. To ko da ya fito daga ban ɗakin bai dubi inda nake ba, kai tsaye wardrobe ya nufa yana ɗaukan kaya. Lokacin da yake ƙoƙarin ɗaukan kayan sai na ankara da shi yana ɗauke kai daga ɓangare na. Al'amarin nasa ya bani dariya, da gaske dai Yaya Aminu kunya ta yake ji, o ikon Allah sai kallo. Jallabiya ya ɗauka ya sa ya juyo yana kallo na babu yabo babu fallasa, ya ce da ni, mu je ki bani abinci, yau na sha zirga-zirga. Miƙewa na yi da faɗin, amma dai ka je asibitin ko? Ya girgiza kai tare da faɗin, a'a, ban sami zuwa ba saboda uzurarka da suka yi min yawa. Shiru na masa kawai tsabar takaici, na fice daga ɗakin ya biyo ni a baya. Mun zo mun zauna a gurin cin abinci, muna cin abinci yana ta bani labarin kasuwancinsa. Dai kawai nake cewa. Daga ƙarshe dai da abin ya ishe ni na ce masa, wai Yaya Aminu, ina za ka kai kuɗi ne a duniya? Na ga ba ka da magana sai ta kuɗi. Kai kenan yawo ƙasa-ƙasa kana neman kuɗi, shine al'amarin yake bani mamaki. Ɗan murmushi ya yi tare da faɗin, Sa'ida, ina neman kuɗi ne saboda kaina da kuma iyalina sannan kuma da ‘yan uwana sai kuma da sauran mabukata. Wannan shine dalilin da yasa za ki ga ina neman kuɗi babu dare babu rana. Kallonsa na ce, Yaya Aminu, lafiyar ka fa? Ya ce da ni, Sa'ida, Allah ne ke ba da lafiya, kullum cikin roƙonsa nake ya bani. Na ce masa, eh, duk da haka Allah ya ce tashi in taimake ka. Me yasa ɗazu mun gama magana da kai akan za ka je asibiti, da ka fita kuma sai baka je ba? Yaya Aminu, me yasa ka fi baiwa harkokin kasuwancinka muhimmanci fiye da komai? Shiru ya min yana tsakurar abincin da ke gabansa. Na ce, ka yi haƙuri idan maganar ta ɓata maka rai, amma dai ka san ni ba zan zauna da kai a haka ba ko? Gani na ya ɗago da ɓatacciyar fuska yana kallona. Na ce masa, ba wai ina nufin za mu rabu ba, ina nufin idan kai ka ƙi neman magani to ni zan nema maka, sai ka bani haɗin kai. Ya ce da ni, babu damuwa, Allah ya sa a dace. Na ce masa, amin ya Allah. To ko da ya gama cin abincin nasa falo ya koma ya zauna a ƙasan kafet. Yana ci gaba da dube-dube a cikin laptop ɗinsa kamar yadda ya saba. Nema zuwa na yi na zauna a kusa da shi, jikina yana taɓa nasa. Ya ɗago kansa ya kalle ni. Na yi masa wani irin kallo tare da riƙe hannunsa. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya rufe laptop ɗin. Muka miƙe a tare ni da shi, kai tsaye ɗakinsa muka nufa, yana ta murza tafukan hannuna da suke cikin nasa. Hasken ɗakin ya kashe ya rungume ni a jikinsa yana shashafa jikina. A hankali ya ce da ni, Sa'ida, wannan kwalliyar ta yi miki kyau. Na ce masa, ko? Fuskata ya ɗago tare da faɗin, ƙwarai ma kuwa. Na limshe idanuna ina jin wani irin filin yana taso min. Gaba ɗayanmu ni da shi muka zube a kan gadon, jikinmu sai rawa yake yi. Gaba ɗaya ya gama hautsina ni, ya gama rikirkita min lissafi. Haka dai al'amuran suka ci gaba da kasancewa, ni kuma sai famar shiwa Hauwa albarka nake, ganin ita ce ta bani shawara mai amfani. A yanayin da nake ya riga ya gama kai ni maƙura, gaba ɗaya hankalina ya gama tashi. Mun kai kimanin rabin awa a haka, cikin kulafuci na saɓule shi. Shi kuwa ya saki jikinsa tamkar wani matacce. A maimakon na gan shi a cikin yanayi na mazantaka, sai na gan shi kwance lakaf tamkar ba namiji ba. Na kai hannu domin taɓa jikin nasa sai zabura tare da matse jikin shi, wasu hawaye masu zafi suka ci gaba da kwararowa daga idanuna. Murya na rawa na kira sunansa, ya amsa tamkar zai fashe da kuka. Na ce masa, Yaya Aminu, yaya za ka yi da ni yanzu? Ina cikin wani hali. Ya ce da ni, Sa'ida, na gaya miki cewa ba ni da lafiya, ba ni da wani kuzari. Ke ce kika matsa, yanzu dai kin gani da idanunki. Ba ni da wani kuzari ko ƙwanji da zan iya yi miki wani abu. Yanda yake maganar muryarsa tana rawa ya sanya ni fashewa da kuka, na matse shi tsam a jikina. Cikin jin tausayinsa na ce, haƙiƙa Yaya Aminu, Allah ya jarabce mu da babbar jarabta ni da kai, yanzu yaya za mu yi?
Fuskar sai ya ɗora a kan kafaɗata tare da faɗin, "Sa'ida, in Allah yarda Allah zai yaye mana. Insha Allahu zan nemi magani, za a dace." Kuka kawai nake yi, tsabar fargaba da damuwa ya hana ni magana. Sai uban hawaye kawai da nake kwararwa daga cikin idanuna. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna ƙara sanar da ku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da yi mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu na littattafai a kan wannan tasha.